Mu bi Abubakar ko Umar ko Usman ko waninsa. Sai za a ce Annabi Muhammad ɗin da ya koya mana fitsari, yadda ake tsarki, yadda ake shiga ban ɗaki, yadda ake fitsari, yadda ake bayan gida, yadda ake wanka, yadda ake tafiya akan hanya, yadda ake kasuwanci, yadda ake rabon gado, sannan a ce kuma shi wannan Annabi Muhammad ɗin bai yi wasiya ba. Ta ya za a ce Annabi Muhammad ɗin da ya kawo mana Alƙur'ani, ya faɗa mana yadda ake rabon gado, ya nuna mana yadda ake rabon gado tsakanin yara da iyaye da kuma da kuma, amma a ce shi kuma bai yi wasiya ba? Ta za a ce Annabi Muhammad ɗin da aka masa gorin bai da 'ya'ya, amma Allah ya saukar da sura kutum domin ya kare annabi, amma kuma a ce wannan annabin ne bai wasiya ba? Saya da annabin da aka ce ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a, kuma shi yana yin afdal ne, yana barin abin ya wato aiki, yana aikata abin da ya fi zama afdal ne, sannan kuma a ce wannan annabin bai yi wasiya ba. A'a, wannan ƙarya ne. Annabi Muhammad ya yi wasiya. Annabi ya faɗa mana waye magajinsa, ya ce bayansa Abu Aliyu bin Abi Talib. Bayan da za a yi a ce annabi ya yi rasu, ya koya mana duk wani abu da addini, amma ya manta bai faɗa mana magajinsa ba. Kun san muhimmancin magaji kuwa? Annabi Adam yana da magaji, Annabi Nuhu yana da magaji, Annabi Ibrahim yana da magaji, Annabi Musa yana da magaji, Isa yana da magaji, Dawuda yana da magaji, Sulaiman yana da magaji, Yusuf yana da magaji, Yaqub yana da magaji, Annabi Ismail yana da magaji, Ishaq yana da magaji. Duk sauran annabawa suna da magada daga Allah subhanahu wataala. Shi kuma Annabi Muhammad ya mutu bai yi wasiya ba. Kar ku raina mana wayo, Wahabiyawa. Annabi ya yi wasiya, sai dai ku ce an bijire, an ƙi bin wasiyan manzon Allah. Kuma mu mun gano cewa annabi ya yi wasiya, dan ba yanda za a yi mutumin da ya fi kowa cikakken hankali, ya fi kowa cikakken ilimi, ya fi kowa cikakken kamala da nasar Alƙur'ani, annabi ce wa innaka ala khulqin azim, wannan a ce annabin ne ya rasu bai mana wasiya ba. Annabi ya yi wasiya, ya ce inni tarikun fikum hablai, hablai igiyoyi biyu, a wani ruwayan kuma tsakalai, kitabullah wa ahla baiti, littafin Allah da iyalan gidana. Don haka annabi ya yi wasiya. Annabi Muhammad yake cewa man kuntu maulahu fa haza Ali maula. Don haka annabi ya yi wasiya, ya ce abu Ali a bayansa, abu iyayen Ali a bayansa. Ya ce imamai 12 ne a bayansa. A hadisi cikin Muslim ya ce imamai 12 ne a bayansa, kuma dukkan su Ƙuraishawa ne. Wannan imaman ko su ne muke bi, kuma mun gano su. Bayan da za a yi mu aje wannan imaman mu bi Abubakar ko Umar ko Usman ko waninsa. Wannan shine Ahmad Salisu Shamar Dare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.